Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zuba masa idanu ta yi cike da takaici, da ta rasa abin yi sai ta fara jan ƙafarta tare da faɗin, "Ɗaga min ƙafata, ni ma ta gaji, yaya." Bai ce da ita ko ƙala ba, sai ya maida kan nasa ya matashi da fulo kamar yadda yake da farko, tare da juya mata baya. Tima ma tashi ta yi ta ajiye masa wayar a kan drawer, sannan ta fice zuwa ɗakinta, fuska babu walwala. Wanka ta yi cikin sanyin jiki, yau ko kwalliya ma ba ta yi ba, powder kawai ta shafa wa fuskarta. Cikin rashin kuzari take yin komai, don tun barowarta ɗakinsa take jin ɓacin rai na taso mata. Ga tunanin Zaransa da ya tsaye mata a zuci, ba ta san me ya sa take jin haushinta ba, sai ta ji ba ta ƙaunarta ta ma sam. Ta san wataƙila da Zaran ce ai da ba zai hana ta taɓa mai fuska ba. Yau kam ba ta fita ba, zamanta ta yi a ɗaki, ko lokacin da doorbell ya yi ƙara ma tana ji amma ta ƙi fita. Abbas ne ya je ya buɗe ƙofar, wanda tun daga jin yanayin gaisuwarsu ma kaɗai ya sa ta gane ba Hanna ba ce yau ta kawo musu breakfast ɗin. Sai lokacin ma ta tuna ashe yau Monday ne, Hanna na da lecture a makaranta. Ashe kuwa ya taho mata da tarkacen wayoyinta da sauran kayanta na amfani, ciki kuwa har da wayar Mahmud aka haɗo. Dama ta sanar da Momi cewa wayarta na gida, Hanna ta taho mata da wayar idan za ta zo.
Abbas da kansa ya kawo mata har ɗakinta, ko da ya ga tana wani shan ƙamshi ma sai ya share ta, shi ma ya fice abinsa don ya san mece ce matsalarta. Zuwan wayar ne ya ɗan sanyaya mata rai, ta ɗan ji dama-dama, sai duk ta bi ta sanya su a caji gaba ɗaya. 10:12 a.m. Abbas ya buga mata ƙofa, amma bai jira ta buɗe ba, kawai sai ya juya zuwa dining. Tana kwance tana faman chatting, jin an buga mata ƙofa ya sa ta aje wayar ta fito. Sai ta hango shi zaune ya wani hakimce yana amsa waya. Ta san shi ne ya buga ƙofar, don haka sai ta isa dining ɗin ita ma, ba ta zauna ba sai ta koma kicin. Ta ɗauko wasu plate da cup ta dawo ta yi serving nasu, kana ta zauna bayan ta tura masa nashi gaban shi. Abbas na lura da ita amma bai kula ta ba, don ya san halinta, sam magana bai sa ta cin abinci. Sai in har ta yi niyya, saɓanin haka kuma sai dai in kai ne za ka ɗauki nauyin ba ta da hannunka. Don haka bai ma ɓata bakin shi ba. Ya san idan ta ji yunwa za ta ci ne dolenta ai, tunda ita yunwa ba sabo ne da ita ba. Har suka ƙare cin abincin bai ce da ita komai ba, haka ita ma. Ranar kam Abbas bai fita ko'ina ba har aka kira sallar azahar yana gida. Sai dai duk da a gidan yake amma kowa na ɓangaren shi, babu wanda ya je wurin kowa. Kafin azahar ɗin Tima ta yi wankan tsarki, ganin cewa period ɗinta ya ɗauke, dama 4 days take yi. Shi kuma lokacin da ya yi alwala zai fita, sai ya bi ta wurinta inda ya zo don sanar da ita fitarsa. Sai kuma ya tarar da ita tana sallah, bai jira ta idar ba ya wuce kawai abin shi, don ba ya so jam'i ya wuce shi. Bayan sun fito ne ya kira ta a waya, da yake ya san wayar na tare da ita, ya ce mata shi ya fita kuma ba zai dawo yanzun ba. Ya ce ma za a kawo mata abinci, sai ta kula idan ta ji doorbell ta je ta amso, kuma ta tabbatar ta rufe jikinta da mayafi kafin ta fita. Kuma bai ce ta fita ko da harabar gida ba ne. Daga ƙarshe don ya sake tunzura ta sai ya ce, "Zan je in dubo Zara ta ne, kwana biyu ba na samun ta." Tima taɓe baki ta yi tare da faɗin, "Uhum, sai ka dawo." Ko da ya yanke kiran kuwa abin ya so ya dame ta, don sosai ya tsaya mata a zuci, amma sai ta tambayi kanta dalilin damuwar, sai ma ta ga laifinta ne na shishshigin damuwar. Meye ruwanta to da al'amarin shi? Ai ya ce ita ce farin cikinsa, to ita meye nata? Tilastawa kanta ta yi ƙarfi da yaji ta yaƙi zuciyarta, dole ta kawar da tunanin Zaran Yaya a ranta. Sai dai duk da haka lokaci zuwa lokaci tana sake tunawa. Kamar yadda ya faɗa mata haka ta yi, domin tana jin ƙarar doorbell ta fita bayan ta zumbula hijabinta wadatacce babba da take sallah da shi. Direba ne ya kawo, sai ta karɓa bayan ta gaida shi tare da kawo masa coolers ɗin safe. Sannan ta ce da shi kar ya kuma kawowa anjima, wannan ma ya ishi. Wannan ma ya isa. Ciki ta koma tana mai jinjina wa ƙoƙarin Umma sosai. Ga shi kullum abincin yawa yake musu, idan sun ci ne ma sai Abbas Ya wa mai gadi magana ya zo ya tafi da sauran gaba ɗaya. Ko da yake ƙila shi ma oho, ita dai nata kawai wanke warmers ɗin ne. Zama ta yi a falo kawai tare da kiran layin Umma, ta yi mata godiya da kuma bayanin abincin, sannan ta yanke kiran. Bata ko sake bi ta kan abincin ba, ta ci gaba da duba wayarta. Abbas kuwa har sai da yamma ya dawo gidan. Ya kuwa zo mata da fruit masu yawan gaske. Da ya duba abincin shi ma sai ya ga ko ci ba ta yi ba. Ya riga ya san hakan, amma na yau ɗin sai ya yi tunanin ko har da fushin Zara ne. Don gudun kar ya shiga haƙƙinta da yawa. Da ya watso ruwa bayan ya shirya, sai ya fito ya ce ta zo ta yi serving nashi abinci. Sai da ta wuce kicin ta ɗauko plate ɗaya da tablespoon ɗaya, sannan ta dawo ta zuba mishi abincin daidai shi. Tare da ɗauko masa lemon juice da ruwa har da fruit ɗin da ta gama yankawa. Ta sa a firij ya ɗan yi sanyi domin kanta duk ta kawo masa, ganin fried rice ya ce a kawo, kuma tana da maiƙo sosai. Tana shirin miƙewa ya dakatar da ita inda ya mata nuni da kujera. Sam ba ta da ra'ayin cin abincin, musamman da ta ga ma cewa shinkafa ce, wannan kuma ba ta cikin ra'ayinta. Shi ya sa ko ta zauna ɗin ma sai ta naɗe hannu kawai ta yi shiru, tana tunanin ƙila so yake ta taya shi zama. Spoon ɗaya biyu ya kai bakin shi, na ukun da ya ɗebo sai ya nufo bakinta da shi. Tima cikin idanunsa ta kalla, sai ya kamar bai ganta ba. Hakan ya sa ta dawo da idanunta kan hannunsa da ke riƙe da spoon ɗin tare da buɗe bakinta ta karɓa. Sai da ya ga ta haɗiye sannan ya ce, "Ba kya son cin abinci ko? Idan Zara ta ta zo raina ki za ta yi, don kuwa ita ƙatuwa ce, ni kuma babu ruwana." Take ta yi fushi ta tura baki har da ɗan hararsa kaɗan. Murmushi Abbas ya yi kawai amma na gefen baki, bai kula ta ba yanzun. Don so yake ta ɗan ci abincin ko ma kaɗan ne, shi ya sa kawai ya share ta. Washegari da asuba da ya tashi sallah sai ita ma ya tashe ta ganin ta fara yi, amma Tima ta ƙi ta tashi, sai ta ta juye-juye. Har ya je ya yi alwala ya fito ba ta tashi ba. Da ya ga za ta ɓata masa lokaci sai ya sa hannu ya ɗago kafaɗunta ya tada ta zaune. Wanda hakan ya sa dolen ta tashi tare da buɗe idanunta, sai ya ce, "Ki wuce ki yi alwala, idan kika ɓata min lokaci Allah zan ɓata ranki ke ma." Tana jin haka dolenta ta miƙe tana ƙunƙuni. Ba ta daɗe a bayin ba ta fito bayan ta ɗauro alwala. Abbas ne ya miƙa mata hijab babba da ya ɗauko a ɗakinta. Ta karɓa ta sanya tare da bin bayan shi. Ya ja su sallar asuba tare da ɗaukar dogon lokaci yana addu'o'i. Tun kan su shafa Tima take layin bacci, suna shafewa kuwa ta koma gado ta duƙunƙune cikin hijab, ko cire shi ba ta yi ba sanadiyyar sanyin da ke tashi kaɗan-kaɗan da safiyar. Abbas kam Alƙur'ani ya ɗauko ya ɗora da karatu tsawon lokaci sannan ya kammala. Zuwa lokacin kuwa ruwan sama ya sauko sosai. Ganin hakan shi ma sai ya kishingiɗa ya lumshe idanu yana mai tasbihi ga mahalicci. Ƙarfe 8 da ‘yan mintuna Tima ta farka daga bacci. Jin ruwa na sauka ya sa ta yin lif, sosai take jin sha'awar shiga ruwan amma ta rasa yadda za ta yi. Don ta san Abbas ba barinta zai yi ba. Juyawa ta yi ta kalle shi sai ta ga kamar yana bacci. Ganin haka ya sa da sauri ta fincike hijab ɗin da ke kanta ta ajiye. Cikin sanda ta kama hanyar barin ɗakin. Dama Tima gwana ce wurin son wasan ruwa, Allah-Allah take ta ganta cikin ruwan nan. Musamman ma da yanzun ya ɗan tsagaita kaɗan. Abbas idanunsa biyu babu baccin da yake yi, duk kuma abin da take yana kallon ta. Sai da ya ga ta kama hanyar barin ɗakin ne ya yi tunanin ko wani rashin jin za ta yi. Don haka sai ya dakatar da ita da faɗin, "Zara." Cak ta tsaya a inda take amma ba ta juyo ba, shi ma kuma bai sake magana ba. Idanunsa ya sake lumshewa tamkar wanda ba shi ma ya yi maganar ba. Tima kam jin bai sake magana ba ya sa ta waigowa. Sai ta ga still baccinsa yake yi. Sai ta yi tunanin ƙila ko cikin baccin ne yake kiran Zaransa a mafarki. Ta so ta koma ta tashe shi a baccin ko don ya daina mafarkin Zaran ma. Don ta ɗan ji wani iri sanadin hakan, amma jarabar son ta shiga ruwan sai ya fi rinjayarta, kawai ta juya. Abbas ma sai ya ƙyale ta kawai ta tafi. Ci gaba ta da tafiyar da ta isa har ƙofar falo, ganin a kulle da security lock ya sa ta koma ta bi ta baya ta fita ta ƙofar kicin. Da farko hannayenta ta sa tana tarar wanda ke saukowa daga bakin roofing. Tana tarawa tana watsa shi a fuskarta tana murmushi.
Da ta ga hakan ba zai mata ba, sai kawai ta fara ƙoƙarin shiga gaba ɗaya. Caraf ta ji an riƙe mata hannu daga baya, wanda ya matuƙar firgita ta, domin ba ta ji zuwan mutum ba ita. A razane ta juyo, sai ta gan shi, take kuwa ya janyo ta zuwa jikin shi yana kallon cikin idanunta ya ce, "Kin yi ajiya a ruwan ne?" "Mm," ta ce da shi tana ƙiƙƙifta idanu. "To me za ki yi?" Ya sake tambayar ta. In ina ta fara ta rasa me ma za ta ce da shi, sai ya ce, "Ina jin ki." A hankali ta ce, "Wanka zan yi ne fa yaya." "Shawar ya lalace ne?" Ya tambaye ta. Jijjiga mai kai Tima ta yi, ranta har ya soma ɓaci don ta san ba barinta zai yi ta shiga ruwan ba tunda ya fito. Sai ya sake faɗin, "Bathtub fa?" Da muryar shagwaɓa ta ce, "Yana nan." "Ba za ki yi ba to?" "Wuce mu je, ba na son rashin ji." Kalar tausayi ta ce, "Ayya yaya, kaɗan fa zan yi." Kafin ta rufe baki ma ya tare ta da faɗin, "I said ba za ki yi ba ko? Ko ni sa'anki ne da zan na magana kina jayayya da ni?" Rasayar da kanta ta gefe tana kallon shi. Abbas baya son ta ga kamar yana matsa mata ne, don haka sai ya ce, "Okay, zan bar ki kin yi. Amma make sure that mura na kama ki ba sassauci. Anty nurse zan kira ta dinga yi miki injection har sai murar ya tafi, kin yarda?" Tana jin haka ta karya mai kafaɗa alamar ba ta yarda ba. Abbas sakinta ya yi tare da nuna mata hanya ya ce, "To oya, go inside." Dolenta ta shigo ciki tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa, shi ma Abbas take mata baya ya yi bayan ya rufe ƙofar. Tima ɗakinta ta wuce cikin fushin an hana ta wanka, inda tana komawa ɗakin ta hau cire kayan da ke jikinta don sun jiƙe sosai. Sai da ta cire su gaba ɗaya kafin ta nemi towel ta ɗaura a jikinta, sai ta shiga bathroom ɗin ta cika bathtub da ruwa ta shige ciki. A fili ta furta, "In ka hana wancan, ai baka isa ka hana ni shiga wannan ba. Mutum kullum sai dai ya hana ka rawar gaban hantsi, abu kaɗan sai ya wani ce injection. Wannan da a ce shi ne yake yin allurar ai da an shiga uku. Na san da kullum sai ya min 10 ko 5 don mugunta." Ta ƙarashe da jan tsaki daga ƙarshe. Abbas ma a falo ya zauna, inda ya ɗau lokaci yana amsa waya, sai da ya gama kafin ya wuce ciki don watsa ruwa. Bai ko sake bi ta kanta ba. Tima kuwa ta jima cikin ruwan hankalinta kwance, sai da ta fara jin hanjinta na motsi ne sannan ta fita a ruwan, ta yi wanka mai kyau ta fito. Ko da ta fito sai ta tsaya kuma ta dubi wayarta da na Mahmud. Ta zauna bakin gado. Layin Umar ta nufa cikin wayar marigayin ta kira shi, lokacin ƙarfe 11 ta wuce sosai. Umar ya yi mamaki sosai da ta kira shi, ya kuma ji daɗi, musamman da yake shi ma Maman Amal na yawan damun shi a kan batun Tima. Dan ya yi mata alƙawarin zai haɗa su da zarar ya koma gida. Cikin hanzari ta shirya tare da kwaso wayoyin har ma da na Mahmud, saboda sauri ta fito don nema wa cikinta da ke ƙugin neman agaji mafita. Turus ta ja ta tsaya ganin babu komai a kan dining, ba ta ɓata lokaci ba sai ta wuce ɗakinsa. Ta same shi yana sa kaya shi ma. Ba ta damu da yanayin da yake ba ta isa wurin shi ta haɗe goshi. Ita a dole tana fushi da shi ta ce, "Yaya, ni fa yunwa nake ji kuma ban ga komai a dining ba." Bai kalle ta ba ya ce, "Ya za a yi kenan? Dama na ce a daina kawowa ne saboda ba kya ci." Da sauri ta tare shi da faɗin, "Ina ci mana, ba ga shi yanzu ma ina jin yunwa ba." Ƙwafa ya yi yana kallon ta. Gira a ɗage jin yadda ta yi maganar, cikin salo ya ce da ita, "Har da faɗa ne kuma?" Baki ta tura gaba ta kau da kanta ta ce, "Ni fa ba faɗa ne ba, ai yunwa nake ji ne shi ya sa." Ci gaba ya yi da ɓalle button ɗin long sleeve ɗin da ya sanya a jikinsa ya ce, "Sai ki je kicin ki samu abin da za ki ci, ko noodles ma ki tafasa ki ci, zai fi sauƙi." Don haushi ma Tima ko jira ya gama maganar ba ta yi ba ta fice abinta, ji ta yi ba don yunwa na damunta ba da babu abin da zai sa ta shiga kicin yanzu. A falo ta zube wayoyin da ke hannunta sannan ta wuce. Ko da ta shiga kicin ɗin kuwa sai ta wuce firij ta ɗauko fruit ta gyara shi. Ta hau sha har da zamanta kan stool ɗin da ke cikin kicin ɗin. Sai da ta ɗan ji dama-dama a cikinta kafin nan ta kunna gas ta dafa indomin ta daidai cikinta. Ta juye a plate ta rufe da wani plate ɗin har da ɗaura fork spoon ɗinta a kai. Sannan ta yi mixing fruit ta yi juice ɗinta daidai daidai dai a ƙasan glass jug da extra cup da ya ba tare da wani ɓata lokaci ba kuwa ta kammala duka ta fito.
Kan dining ta je ta ajiye su, sannan ta koma kicin ɗin domin kimtsa shi, don ba ta son idan ta fita ta sake dawowa don kimtsawa. Ba ta fi 9 minute a kicin ɗin ba ta kammala ta fito da ruwanta mai sanyi a hannunta, kawai sai idanunta ya sauka a kan Abbas. Yana sipping mata drink ɗin da ta haɗa. Cikin kwanciyar hankali kamar an ce shi aka ajiye wa abincin. Ga plate ɗin abincin da ma a buɗe a gaban shi. Daga dukkan alamu yana kan ci ne. Turus ta ja ta tsaya don haushi ma sai ta rasa me za ta ce da shi, shi ma sai ya yi tamkar bai ganta ba. Ya ci gaba da cin abincin cikin nutsuwa. Da ta ga haka ne sai ta taho da sauri har idanunta na tara ruwa don takaici. Sai ta tsaya a gabansa ta ce, "Yaya, abinci na ne fa." Gira ɗaya ya ɗage ya kalle ta, sai kuma ya kallo abincin ya ce, "Really? Ai ban sani ba ne, I thought nawa ne kika ajiye min ai. Ai baka ce min za ka ci ba." Zaro idanu ya yi ya ce, "Au, sai ma na faɗi zan ci kafin a dafa da ni?" Shiru ta yi masa ba ta yi magana ba, sai hawayenta da suka gangaro. Har ga Allah yau ɗin yunwa take ji sosai, kuma ta yi niyyar cin abincinta sosai, sosai take son jin wani abu a cikinta. Ganin ta fara kuka ne ya sa ya yi murmushi tare da janyo hannunta ya zaunar da ita kan kujerar kusa da shi. Bai yi magana ba sai kawai ya ɗebo abincin ya nufo bakinta da shi. Babu musu Tima ta buɗe bakinta ta karɓa. Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.